Gaskata shi kuma ya mana ni'ima da yin biki don nuna farin ciki da zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A irin wannan wata mai albarka, watan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, watan musulunci, watan imani, watan haske, watan zumunta, watan yalwa, watan baiwa, watan yan'uwantaka. Rabiul Awwal ya tare dukkan alkhairi, ya tare dukkan ɗaukaka, ya tare dukkan martaba, saboda ya jingina da mai martaba, ya jingina da mai ɗaukaka, ya jingina da mai matsayi, shine sallallahu alaihi wasallam. Muna maraba, muna lale da zagayowar wannan wata mai alfarma. Allah ya sake nuna mana cikin baiwarsa da falalarsa ga mu mun sake ganin wannan wata na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a inda ɗan uwa masoya a ko'ina a duniya ake haɗuwa da juna don taya juna murna da taya juna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala bisa samuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahlan bi shahril mawlidi, shahrul ula wa sudadi, shahrul nabi ahmadi, shahrul rabiul awwal. Ahlan bi shahril mawlidi, zakarna bil mahtadi, asal usul sayyidi habibuna al-mubajjali. Muna lale kamar yadda shi muke faɗa, wa ne nafsi summa yawmi wa shahrahu kama kaza baladun qad massahu khayru ahmasi wa zikra wa Abdullahi summa aqilatan atat qaumaha bi ruhi ayat shamsi fa ahlan wa sahlan marhaban summa marhaban mata ja'a al maqsud sirri wa mukhlisi sallallahu alaihi wa sallama. Muna gode wa Allah, babu shakka muna taya kanmu murna, muna taya duk ɗan uwa musulmi murna da zagayowar wannan wata namu gabaki ɗaya, watan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda magabata suka dora mu akan wannan aiki, gashi Allah ya saka ba mu dama mun ƙara nanatawa bayan nanatawa, mun haɗa irin wannan dare na farko daga cikin dararen haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda dukkanin malamai muhaqqiqai sun tabbatar da cewa wato wannan wata babu wani wata mai daraja irin tashi. Wannan wata babu wani wata mai daraja irin tashi, domin duk watanni sun samu ɗaukaka ne saboda wani abu. To duk wani abu da za a jingina da shi a ɗaukaka bai kai abin da aka jingina da manzala. Babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓi watanni guda huɗu a cikin Alƙur'ani wanda ya nuna cewa su ne ashhurul hurum, ma'ana watanni masu alfarma, watanni masu alfarma, ashhurul hurum aka kirawo su masu alfarma. To in ka ga mai alfarma, ba mamaki akwai wani kuma mai martaba, kuma ba mamaki kuma akwai wanda da yake da wani mai alfarma ɗin kuma. Saboda Almuharram, wata na farko, ba an ce darajarsa wannan kwanaki 10 nashi na farko su ne masu daraja, wa aharal ashiru, ballantana kuma na 10, shi Ashura ɗin shi ne na 10. Me ya faru a cikin ranar Ashura? Abubuwa da yawa da suka faru a cikin ranar Ashura, ba abu guda ɗaya ba, ba abu guda biyu ba, amma yana daga cikinsu abin da ya faru ranar Ashura, a ranar ne aka yi tufana, Allah ya tsere da annabi Nuhu, ya halaka duniya da baki ɗaya. Yana daga abin da ya faru a ranar Ashura, a ranar ne Allah ya halaka Fir'auna, ya tsere da Annabi Musa da baki ɗaya. Wato wannan yana daga cikin abubuwan manya da suka faru ranar Ashura. Saboda haka Allah ya girmama wannan watan, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: "Wa laqad arsalna Musa bi ayatina an akhrij qaumaka ila qaumihi an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur." Kamar da aka tuba yau ranar da Allah ya nuna wani abin mamaki wanda ya gigita duniya, to ita ce yawmun min ayyamin lahi, rana daga ranakun Allah. To haka ma wato idan ka ga watan Rajab shi a cikin watan Zulhijja, kuma a wannan watan ne ya bi Allah a cikin umarnin da Allah ya masa na ya yanka ɗan shi, kuma ya yarda, ɗan ma ya yarda, har sai ta ga ya dara da wuƙa a wurin yaron. Amma Allah ya ce falamma aslama, lokacin da muka shi Ibrahim da ɗansa duk sun miƙa wuya akan umarnin da muka yi musu, hatta kai ya kwantar da shi ya dadira masa wuƙa, sai muka kira shi muka ce to da ta haka dama jarraba ce muka yi ma, wa daina mu Azim. To saboda wannan abu da ya faru, Allah ya girmama watan da aka yi wannan aikin ba da wurin da aka yi wannan aikin, shine Mina. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa watan Zulhijja shi ma zama daga cikin watan da. To duk idan ka duba cewa ashe in wani abu mai da yake da girma a wajen Allah ya faru, shine watan zai zama mai girma, kamar yadda Ramadan shi kuma baya daga cikin ashhurul hurum. Ramadan baya daga cikin ashhurul hurum, baya daga cikin wayannan watan guda huɗu, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama shi saboda me? Alqur'ani ya sauka a wannan watan. Shi yasa har aka wato samu daren Lailatul Qadr a cikin wannan Ramadan. Wannan ta sa Ramadan shi kaɗai ne daga shi sai wato watan wato mai alfarma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa ya faɗa shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran, sai ash-shahrul haram bi shahrul haram wal hurumat qisas. Allah ya haɗe wayannan watannin masu alfarma ya amince su haka. Amma watan Rabiul Awwal, in kowa ya yi kirari da wani abu, watan Rabiul Awwal zai yi kirari da manzo Allah, zai yi kirari da manzo Allah. In ka ce ni ina da kaza, ni ina da kaza, to shi kuma Rabiul Awwal ce shi ni kuma ina da manzo Allah. Sauran ƙara ji wani kuma yi wani kirari, ni ina da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana da wani, kana da wani, kana da wani, Rabiul Awwal zai ce to ni kuma ina da manzo Allah, ina da manzo Allah. Kaga har girman Alqur'ani, har kasance wasu sifa ce daga cikin sifofin Allah, zance ne daga zancen Allah, amma saboda manzo Allah muka same shi. Da ba dan manzo Allah ba za mu samu Alqur'ani ba, domin Alqur'ani yana nan tun lokacin da aka ba Annabi Musa Attaura, amma ba a bashi ba. Alqur'ani yana nan tun lokacin da aka ba Annabi Dawud da Zabura, ba a bashi ba. Alqur'ani yana nan tun lokacin da aka ba Annabi Isa Linjila, amma ba a bashi ba. Sai da manzo Allah ya zo aka bashi Alqur'ani. Ashe sababin zuwan Alqur'ani shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ba dan manzo Allah ba, da ba mu samu Alqur'ani ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kirari da shi, jingina da shi a ɗaukaka ya fi jingina da komai. Bisa malaman suka tabbatar da cewa watan Rabiul Awwal ya fi dukkan watanni, har Ramadan ɗin ma, har daren da ya fi daren ma, daren da manzo Allah ya sauka ya fi wato daren da ya fi daren, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne a wajen. Inda duk manzo Allah yake, to ko ina mutum yake, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Adamu wa man duna wuta da ruwa. Idan an je lahira, duk mutum tun daga kan Annabi Adamu zuwa ƙasan ƙasan shi, duk inda kake hankalinka a tashe yake, sai wanda yake inda nake, sai wanda yake tare da ni shine yake a nutse, shine yake cikin ma'ana. Babu wata nutsuwa a lahira sai kana kusa da manzo Allah. Babu wani waje da zaka je ka tsira ko ka samu nutsuwa ko hankalinka ya kwanta sai kana tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yadda darajar nan take a lahira, haka ma a nan duniya take, domin ɗaukar wato lahira ita ke nuna ɗaukar duniya. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa unzur kayfa faddalna ba'dahum ala ba'd walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Yadda kake ganin a nan wane ya wane, wane ya wane, to magana idan an je lahira ɗaukakar ta fi haka, bunƙasa ta fi haka, riƙar da girman abin ya fi haka. To mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, an zo an yi cincirundo zamanin Annabi Nuhu, ba ma nan, ba a gan mu ba. An zo zamanin Annabi Ibrahim, ba a gan mu ba. An zo zamanin Annabi Musa, ba a gan mu ba. An zo zamanin Annabi Isa, ba a gan mu ba. Zato ake shi kenan an ban mu a baya, sai ga mutane da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe ka ga waɗanda sun riga mu kuma ba su riga mu ba, tun da dai mun zo tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya zaba mana Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin ni'imarsa da falalarsa. Ashe su ma wa'yancan da tambayar su aka yi, wa kuke so ku zo tare da shi, manzo Allah za su zaba. Amma da yake rabo na Allah, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Allah yana rabawa ya ba wanda ya ga dama, ko sai ba su Annabi Nuhu, ko sai ba su Annabi Ibrahim, ko sai ba su Annabi Musa, ko sai ba su Annabi Isa. Mu kuma aka ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko sai ba su Attaura, ko sai ba su Zabura, ko sai ba su Injila, mu kuma aka ba mu Alqur'ani. Ko sai ba su Yahudanci, ko sai ba su Nasaranci, mu kuma aka ba mu al-Islam. Saboda haka muna gode wa Allah a cikin wannan baiwa, muna gode wa Allah a cikin wannan farala, muna gode wa Allah a cikin wannan ɗaukaka da ya mana. Allah.
Allah ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, fa fataha bihi a'yunan umiyan. Allah ya buɗe wasu idanuwa makafi da zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa azanan summan, Allah ya buɗe wasu kunnuwa wanda suke tosassu, wato Allah ya buɗe zuwan manzo Allah, wa quluban gulfa, da wasu zukata da suke rubabbu zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, duk ya buɗe su. Manzo Allah aikinsa ne, wato kamar yadda ce kamar abra wasu ban billar rahatu wa adlat ardan bi rifqatil limami wa man yati bika ya khayral wara sharafan fallahu hafizuhu min kulli muntakim wa man takun rasulullahi nasratu in talqaw al-nasr fi ajamiha tazimi. Ɗabi'a ce ta manzala, da ya zo haske ya zo, duhu ya tashi, da ya zo jahilci ya tafi, ilimi ya zauna, da ya zo kunci da damuwa duk su ɗauke, yalwa da amana da kwanciyar hankali duk su samu. Muna fatan zuwan wannan mutanen ya ɗauke mana dukkan damuwa, ya ɗauke mana dukkan kunci da muke ciki, ya ɗauke mana dukkan razani da yake damu, ya musanya mana shi da amana da yalwa da kwanciyar hankali. A gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa wannan wata wata ne na goshi dukkan 'yan Najeriya gabaki ɗaya, wata ne da Allah zai yaye mana dukkan bakin ciki da shi. A gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu sauran damuwa, daga zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu sauran kunci, daga zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu sauran talauci, daga zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu sauran wato kunci ko tashin hankali ko rarraba ko damuwa a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda yanayin yau yanayi na hadari, ba za mu tsawaita sosai ba, za mu dakata a nan kuma shugabanni su sa albarka sai mu addu'a, sai kuma Allah ya kai mu gobe insha Allah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bari zai
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Halarar wato halifa Sayyidi Tijjani da halarar liman Sayyidi Malam Habibu da ‘yan uwa duk da muka taru a wannan lokaci mai albarka don girmamawa da lale marhaban da wannan wata da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa da sunansa da sifarsa, ina gaishe shi a bisa wannan munasaba, gaisuwa irin ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gaskiya muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala bisa tajdidin ni'imarsa da yake a tare da mu. Kaga wannan zama kai ka ce na bara ne, ba ma tashi daga wajen nan ba. Amma cikin yarda Allah da lamuncewarsa ga shi shekara ta ninka, kuma ga mu mun sake dawowa cikin baiwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba tsimin mu ba ne, ba dabarar mu bace ba, ya dace daga Allah. Abinda da Allah ya yarda a yi, to shi ake yi. Wanda bai yarda ba, duk ƙarfi ba zai iya kawo shi ba. Saboda haka muke gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. A wannan wata, watan haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, wata kamar yadda jigon ya faɗi cewa wata ne na buɗi da Arziki da abubuwan da yake na yayewa a cikinsa, alfarman manzo Allah Allah yake. Yana daga cikin abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya nuna dan ganin girman watan da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi masa wato irin abin nan da Larabawa suke yi na cewa amaryar gangan ake ce mata ne. Idan za a gabatar da amarya ana hafla ba ta fito ba, to yanzu za ta fito sai a ce kowa ya zama ya nutsu, yanzu amarya za ta fito, saboda kowa na son ya ga kyanta, yana son ya ga irin kwalliyarta da irin dukiyar da aka kashe saboda wannan gagarumin biki nata. To idan aka tashi fitowa an fara kowa ya nutsu, to sai a turo wata ba ita ba. Idan ta zo, to kowa ya ƙure manejin idansa, ita yake so ya gani. To da an turo wannan, to a ciki akwai alfanu. Na farko, idan da akwai masu aini wanda za su iya harbin amarya da wani ba a ji daɗi ba, to tana fitowa ita wannan, to harbin kanta zai da ita kwada ma ba ita ce amarya ba. To sannan kuma sai sun nutsu, sai amarya ta da dukkan cin kwalliyarta, kuma kowa sai ya fahimci a ita ce amarya. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya wa Rabi'ul Awwal da sauran watanni, wato kamar watan Safar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda matsatsar da ake sha a cikin Safar, har sai da ta kai Laraba suna can bashi. Manzo Allah ya ce, kai, ku daina can safar, ba shi ne ba wani ba. A Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi haka ne dan a san bambanci, amma Safar wata ne mai alfarma a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, dan duk abin da alfarmarsa ta kai ta kawo ba a faɗarsa, sai da ƙyale ka kana. Kamar yadda ka ga yanzu Rabi'ul Awwal ɗin nan, manzo Allah ya zo da shi, amma Alqur'ani ba ma ambace shi ba. Amma an kalle ka suna Ramadan duk ga su nan an faɗe su. To kuma duk kamar yadda liman ya faɗa, ba su kai darajar Rabi'ul Awwal ba. To saboda haka sai a ji ƴar matsatsa a cikin Safar, ba don kuma in Rabi'ul Awwal ɗin ya bayyana a ji kamar rana ta buɗe sha, komai ya bayyana na arziki da yalwa da kwanciyar hankali da nutsuwa, har sai ka fahimci wai jiya a cikin wata mutuwa kake ne, yau kuma me aka buɗe? Kai ba kuɗi aka baka ba, kai ba abinci aka baka ba, amma ka ji bambanci tsakanin awoyin jiya da awoyin yau. To Allah ya yi haka ne don mu ga girman Rabi'ul Awwal, mu ga irin shirgogon da Allah ya shirya a cikinsa, amma ba dan Safar wato yana da wani annoba ne ko yana da wani illa ne ba. Dan da yana da illa, ya ga kuma abin da Allah ya ba da a cikin shi bayan ya ba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba Shehu Tijjani aka ba da ba? To dan ka gangaro a cikin annaba da manzanni, manzo Allah shine shugaban su. To in ka gangaro ko a cikin waliyai da rubai, Shehu Tijjani shine shugaban su. To Allah ya zaba masa Safar, kaga shi ba watan su umi ba ne ba. Wata ne da aka aje shi dan yayi amaryar bogi da wato Rabi'a. Kuma kowa ya fahimci wannan, ya ga yadda abu yake. Yanzu misali, daga shekaran jiya zuwa yau, in ka auna awoyin shekaran jiya da jiya, to za ka ga awa ɗaya a cikin wannan rana ta mantar da ke duk wani abu da ake, ta mantar da ke duk wani abu da ake. Ko midiya yanzu ka kalla sai ka ga wai wani abu ne ya faru, amma mantar da duk abin da ake, an kama abu ɗaya, kuma murna ce ake da shagali. Kai ka ce a cikin wayannan za a dinga miƙo maka daloli kana kama. Duk wanda ka buɗe status ɗinsa sai ka ga murna yake, yana tsalle, yana nishaɗi, kuma zai sa zuciyar ka ta yi nishaɗi kai ma. To yana da kyau, ‘yan uwa, irin wannan waje idan muka haɗu, to mu san me ya haɗa mu. Bayan mun san me ya haɗa mu, to mu san kuma me Allah yake so. Abinda Allah yake so, mun ga ni'ima mu gode mai. Don muka gode mai sai ya maimaita ta. Amma in ka wofintar da kanka baka san cewa Allah yana son kai wannan godiyar ba, to wataƙila in shekara ta zo sai a gaba. Amma in ka san abin da Allah yake so, sai ka gode mai. In shekara ta zo ko wani baya so sai ya ganka.
Shi Allah Tabaraka wa ta'ala haka yake da falalarsa. Saboda haka, yan uwa, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya yi mana wannan ni'ima, ya sake dawo da mu nan dukkan mu ga mu, kamar yadda amma da yake faɗa wata hikaya ta wani maulidi. Wani ba Allah yana cewa ai maulidi ne, ka zo wajen maulidi, to in dai ka roƙi Allah dawo sai an dawo da kai, saboda ba a nema a rasa a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kai ɗin nan kowa ya kalli na kusa da shi. To na ya addu'a, Allah yadda ka tara mu a nan ka dawo da mu nan ba da kanka kashe kowa. Malami ya ce shekara ta dawo suka sake koma ne ga mutumin da ya ci lasifika, sai ce kai ba na ce kaza na ce akwai wanda ya mutu nan? Aka ce ai duk muna nan, duk muna nan. Ce to maulidi kenan. In dai aka nemi abu a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba sai an kawo shi. To Allah mun gode ma da kai mana ni'ima ta dawowa wannan waje, to Allah ka maimaita mana. Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za kuma saurari jawabi daga
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, ina taya uwa musulmi murna samun wannan babban arziki da Allah ya ba mu, shi ne samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakika duk abin da mutum ya samu idan bai samu san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, duniya bai samu komai ba. Shi Allah madaukakin sarki ya shirya duniya ne ga baki ɗaya don a san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya shirya lahira ne ga baki ɗaya don taya murna ga masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin idan ka je lahira ba masoyin Annabi ne ba kai, to baka da gurin da za ka tsaya a lahira. Amma idan yanzu ka je lahira da san Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ka zo da babban guzuri, Allah ya tabbatar mana da shi. Yan uwa, an yi jawabai masu gamsarwa, masu daɗaɗa rai, kuma ranmu da zuciyarmu ta yi fari. Abinda zan daɗa jawo hankalin mu akan sha'anin wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yi ƙoƙari ka ga kana hidima a cikin wannan sha'ani. Da abin da muka sani magabatan mu suke yi, in za a tafi maulidi, abin da mutum yake da buƙata a wurin maulidi, ya ji an gaya masa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zo da wannan guzurin ga iyalansa. To amma an kai mu wani guri yanzu mu shigo gurin, Allah ya fitar da mu, amma Allah ba mu alkhairin abu. Tafiyar ka maulidi yanzu ta tafi daga me za ka samu kuɗin da za ka samu a wajen. Wannan niyya ya uwa da Allah mu cire ta. Idan kana wajen maulidi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da biyu aka ɗauka aka baka, yi ƙoƙari ka miƙa da kai ma a jiya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wanda aka baka ka ba da, in baka zo da naka ba, in kuma kana da ikon za ka zo da naka, ko goro ko dabino, samu wani da shi ka baka, murna ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu na sai kuma mu riƙe shi a zuciyarmu, domin magabata da wannan suka ci gaba. Idan muka tsaya cewa mu buƙatar mu a ba mu, to Allah zai ba mu da buƙatar mu. Allah kada ya ba mu da buƙatar mu. Mu buƙatar mu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ga shi lokaci ya zo, yanzu ne fa ɗan uwa za mu dage da addu'a. Mun san abin da muka bari a baya na roƙon Allah ya yi mana wannan hali, to Allah ya yi mana tunda ya kawo lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da duk yake damun mu a ranmu yau ga shi an baje koli, ka fito ka gaya Allah buƙatar ka, in Allah ya so ya buƙatar ka za ta biya. Saboda haka ƴan uwa mu dage da addu'a, mu bayyana soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu so junan mu dan Allah, kada mu tsaya mu dinga kallon junan mu muna haƙinta junan mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabin rahama ne. Rahama nan ta Allah ko Allah ya faɗa ce ta ishi kowa. Mu kuma al'umma za ta muka tabbatar cewa rahama Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ishi kowa. Domin menene? Mu ne al'ummar da Allah ya ajiye mu ba mu tarihi kowane irin annabi. Kuma mu ne annabin da mu ne jama'ar da Allah ya ajiye wa ranar alkiyama. Saboda wannan matsayi da muke shi na annabi mu, mu ne al'ummar da za mu zauna ranar alkiyama, kowa zai shiga aljanna kan idan mu zai shiga.
Yadda annabi mu zai riga kowa shiga aljanna, haka al'umma mu al'umma su za mu fara kowa shiga, za mu riga kowa. Wannan a jikin annabi sallallahu alaihi wasallam mu samu wannan. To a gaskiya soyayya mu da annabi babba, mu dinga ɗabbaka abin da annabi ya yi. Mu dinga ɗabbaka annabin da annabi ya yi. Kada ka yi kama da annabi kuma a dinga ganin ka da ɗabi'u wanda ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Na taɓa gaya wa wani yaro ya samu aiki babu saka nake masa wasiya cewa abin da da kai ka tafi idan wurin aiki ne, idan ka je idan ana neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ganka za ka kai ta kare. Dukkanin abin da ake da buƙata na musulunci ka tabbaka shi. Ya yi shiru ce ba zai iya wata shi zai ka iya. In baka yi ba ko ai munafiki ne kai. Ce lallai ne ka tsaya da sallah, lallai ne ka yi taimako a wajen, lallai ne duk ta faɗa, duk ta faɗa. Ya ce ka tafi, kuma ina ma addu'a Allah zai kiyaye ka, abin sai ka samu maka, sai ka to mu ɗauki wannan siffa. Siffar babbar siffa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kanta wanda muke so mu kiyaye ta, mu kiyaye gaskiya, mu kiyaye amana, mu cika alƙawari. Waɗannan abubuwa guda uku su ne muhimmai a cikin addinin musulunci. Duk wanda ya riƙe su ba za a ga wannan sa ba. Ka yi gaskiya, ka yi amana, ka riƙe alƙawari. To dukkanin tanadi sun cike a nan wajen. Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki alkhairin da ke cikin wannan wata Allah ya sada mu da shi. Muna roƙon Allah a farkon wannan wata Allah dukkan abin da ke damu a zukatan mu Allah ka yaye mana shi. Allah wani abu da zai zo wanda ba mu san shi ba zai mana daɗi ba, Allah kada ka bar mu shi ya zo cikin mu. Alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah alkhairin da ke cikin duniya wanda ba mu san shi ba Allah ka za ka saukar da shi. Allah ka yarda in ka saukar da shi rabon mu ne a ciki. Allah ka ba mu ikon gode maka bisa ni'imomin da kai mana. Allah kada ka jarabe mu da abin da ba za mu iya ba. Allah ka san raunin mu, Allah ka karfafe mu. Allah ka iya mana ba za mu iya ba. Alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah iya juhudin mu kenan, Allah ka ba da falalanka. Dan arzikin annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa mu dage. A nan guri ne mai albarka. Ya ishe mu ne yanzu abin da muka aka faɗa wanda ya fito daga bakin malam Bara'u kan cewa addu'a a gurin maulidi karɓaɓɓa ce ba ta da iyali. In ka gama ka ganta ba kai ka binciki kanka. Domin ya ishe ka gurin da ake taron maulidi nan daga cikin gari nake. Karatun tarihi aka yi. Aƙalla ba a kasara ba a gurin nan za a samu kamar 4,000 zuwa gurin. Saboda haka idan ka ji an hura wuta ta alkhairi kuma za ka kururuwa ka taho wurin. Yana da kyau wannan zaman da hali yadda ake a kaula haka za mu yi shi. Daga yau ina har rana ta 10. To amma kada a ɗora mutane uzuri, ka tafi da abin da ka samu ne dole kai da shi a nan ka tafi a shi guzuri har zuwa babbar rana wanda za mu zauna a faɗi waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ji yadda kake ji zuciyarka na zuma, hankalinka na nutsuwa, kana jin ana faɗin abin da kake so. To Allah ka tabbatar mana da wannan soyayya. Allah ka tabbatar mana da arziki. Allah matasan mu Allah ka ba su abin yi. Allah ka ba su kuɗi. Dattawan mu Allah ka ba su kuɗi ka karfafe mu. Allah tarbiyyar da aka mata san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kada ka bari ta saka saka. Allah ka da riƙe mana ita. Allah mu mutu da ita. Allah mu rayu da ita a ranar lahira alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa ga baki ɗaya dukkan mutum akan sana'a Allah dafa masa. Allah ya tsaya masa akan sana'a. Yan uwa ga baki ɗaya ɗalibai masu neman ilimi Allah ba mu ilimi mai albarka. Alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah halin da ƙasar mu take ciki Allah ka fi mu sani. Allah mu bayan ka ne masu kaskantarwa Allah mun kaskantar da kanmu a gare ka Allah ka yi mana wannan bala'i. Allah ka yi mana wannan barazana da aka yi mana. Allah kawo ruwan sauƙi alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Marasa lafiya daga cikin mu Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah ka inganta ta ka ba su nasara masu sauƙin ka dan alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah mata masu ciki Allah ka sauke su lafiya. Yara da muke so a cikin gidaje samari da ƴan mata wanda ke buƙatar aure Allah ka aure da su. Ba su wadata
Shugabanni da kuma halifa wanda ya haɗa da muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya amsa mana. Amin. Da aka sani cewa kuma an buɗe kenan maulidai an fara insha Allah. Allah ya ba mu ikon halartar maulidan nan. Amin. Kuma raya wa'annan darare. Amin. Duk alherin da ake so a samu a ciki. Amin. Wanda shugabanni suka faɗa abu ne tabbatacce. Amin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga abin da Allah ya tsare shi, ya kiyaye shi, ka nemi wani abu a wajen shi ba samu. Allah ya tsare shi daga wani hasha an yi hurmar raji makaru.
Sallallahu alaihi wasallam.
Awon jiran ya ga min goyon mutane. Ka zo wajen manzo Allah ka nemo wani abu ka koma ka samu. Allah ya ɗauke manzo Allah wannan ɗabi'a bai da ita. Bai da ita, Allah ya ɗauke masa wannan. Busiri na cewa idza nama ni amrun, shi na faɗa idza nama ni amrun madatu Muhammad fahimci ni ma fata afkar ali. Tun lokacin da wani abu ya ta san min ya ɗume ni ya dame ni, sai ni kuma ga Idan na yi manzo Allah, shi manzo Allah zai bani abin da yake gigita hankalin mutane.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zai bani abin da yake gigita hankalin. Saboda haka wannan lokaci ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tabbas insha Allah za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan harkokin, a cikin yanayin da muke ciki a kan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma masu maulidi babu shakka gaskiya akwai buƙatar zakar da masu maulidin da masu zuwa wajen maulidin. Kamar da halifa ya fara faɗa cewa duk sanda za ka zo maulidi ka tabbatar wajen mazala za ka zo. Domin ba abin da ya fito da kai daga gida sai shi, sai san jin zancensa, sai san jin maganganunsa, sai yabansa, sai salati. Saboda haka ka taho da wannan niyyar, kuma ka taho da niyyar hidima ga duk wanda ka gani a wajen kuma ba kuma manzala. To ka so ka yi wa manzala kara cikin saukar da bakonsa. Idan manzala ya yi bako ya ce wa zai saukar min da wannan, sahabbai rubi suke. Kuma idan suka karɓi bakon suka tafi da shi, to nan mutum shi faɗa sai ke bawa bakon. Kuma an kawo abinci sai ya miƙa bakon ce in ka ci ka rage na ci. Saboda bakon manzala ne sallallahu alaihi wasallam. Wanda gani a wajen maulidi wannan ba su yake da ita. Saboda haka yi ƙoƙari ka girmama shi, ka mutunta shi, da kuma taron ma ga baki ɗaya ka tabbatar da taron ya armasu. Saboda haka masu ƙoƙarin yin hidima a wajen maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zagi dantse a yi, babu shakka ana yin hidima iya gwargwado. Amma idan ka je domin wani sa'in kana son ka ga wani ka sai ka san matsayinka. Domin za ka yi ta yin abu wataƙila ka zaci cewa ka burge, amma ka ga wani sai da abu ashe ne a baya ma aka bani. To in ba ka ga wancan ba, ba za ka san haka ba. Idan ka ga su yadda suke yin hidima, to wato abin sai baka mamaki, musamman ka je wasu ƙasashen yadda ake yin hidima ga janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk koyo ne daga sahabbai. Sa'ad bin Ubada tun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, babu daren da aka yi ba a fito da abinci daga gidansa a kawo kuma manzo Allah. Ko yana nan ko baya nan sai an fito da abinci an kawo kuma gidan manzo Allah. Ba a taɓa ranar da ba a kawo abinci ba. To haka da yawa daga cikin sahabbai suke da wannan hidima, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi musu addu'o'i kuma an ga addu'o'in. Haka ma har yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana nan akan wannan halin cewa wato ba a taɓa ganin wanda yake rama biki irin manzo Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
In dai kai manzo Allah biki, to zai rama ma da abin da zai gigita ka. Jarar adatul ajwad bil bazl wal ata idza rudu bi shir bil bishr wal qira da raw anna khayral khalqi akrama wahid wa ajwad man yudinna wala wala yakhsha. Manzo Allah yana wani ya ce masa ya ce yana ba da kyauta baya tsoron talauci. Wannan sifar ita ke gigita mutane. Ce Muhammadu yana yin kyauta, kyautar da baya tsoron talauci. Mutumin da zai bayar da gaba ɗaya kaga baya tsoron talauci. To Allah ya lamunce mana, Allah ya sa muna da rabo a cikin wannan kyauta ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A Halima ci gaba da
Fatiha salatu fati.
فاتحة صلاة الفاتح.